Kiyama daidai da wa may yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce yaqulu ya rasulullah, zaka ga mutum ya zo yana cewa ya ma'aikin Allah, a gisni, taimakanni. Fa aqulu, manzo Allah sai ya ce sai in ce da shi la amliku laka shay'an, bazan iya maka komai ba. An gane ko? To wannan ya nuna a filin tashin alkiyama akan nemi istigasa da annabi. Akwai bambanci tsakanin a duniya da kuma a me lahira. Ahlus sunna a duniya ne suke inkarin neman istigasa da annabi, kamar yadda annabi ya hana. Ya zo a hadisi, duk da malaman hadisi suna cewa hadisin yana da rauni, wani ya ce qumu bina nastagisu bi rasulillah, ku zo mu je mu nemi taimakon gaggawa da annabi. Sai annabi ya ce innahu la yustaghafu bi, inna ma yustaghasu billah. Ba a neman taimakon gaggawa da ni, da Allah ake nema. Iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. To sannan malamai sukan ce istigasa iri biyu ce, akwai wadda mutum zai iya yi ko ba annabi ba, akwai wacce annabi ma ba zai iya ba, ballantana kwaman mutum. To wacce annabi ba zai iya ba, kaga bai kamata ka neme ta a wajen wanda ba annabi ba ma. Wacce kuma kwaman mutum zai iya yi, in ka neme ta a wajen annabi ma wannan min babi aula. Irin wacce ba kibɗe ya nema a wajen ba Isra'ila ya nema a wajen Annabi Musa a cikin suratul Qasas, fastaghasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alai. Da haka akwai istigasar da annabawa suna iya yi, akwai wacce ba sa iya yi. Yana daga cikin shirka abin da ba mai iya yi sai Allah ka ce wani ya maka, sawa'an istigasa ce, isti'ana ce da sauransu. Amma za mu ga cikin shehunnai yau ha akwai gausu gausu. In aka ce gausu ana nufin wanda yake kula da duniya a madadin Allah, wanda in kana neman arziki shi zaka gayawa. Irin yadda muka gani kwanaki wasu 'yan ɗariƙa sun tafi kabarin wani shehu, sun je suna cewa shehu fetur ya yi tsada, daman ku kuke mana. Alherin Allah ya gaida malam Guruntum, ya ce to shehun ko shi in yana nan yadda ka sai fetur ɗin haka zai siya. Wallahi bai isa ya canja komai ba a ciki, domin abu ne wanda ya fi ƙarfinsa. To da ka dai manzo Allah ya ce ya kulu, zaka ji mutum yana cewa ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, a githni, taimakanni. Annabi ya ce fa aqulu, ni kuma sai in ce da shi la amliku laka shay'a, ba ni da abin da zan iya mallaka a gare ka, ma'ana ba zan iya yi maka komai ba. Kad ablagtuka, na isan maka da sako tun a duniya cewa kar ka yi, kuma in kai ga abin da zai faru, amma kai kunnan uwar shegu ka je kai. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ya gaya masa haka. Yace wa ala raqabatihi ba'irun lahu rugha, wani kuma zai zo da raƙumi a wuyansa yana masa kuka irin na raƙuma. To ku duba fasahar larabci, kukan akuya daban, kukan saniya daban, kukan doki daban, kukan raƙumi daban. An gane ko? Haka kukan zakara kowa nasa daban. Amma mu a Hausa fa, a nan an sha mu masalla. In mutum ne yake kuka, kuka; doki ne yake kuka, kuka; jaki ne yake kuka, kuka; kowa ma dai kuka, kuka. To kaga a nan ba fasaha, tunda ko a kunna zaka ji akwai bambanci sautin kukan mutum da kuma kukan me dabba. Kuma su kansu dabbobin ijunansu ma akwai bambanci, ko mu mutanen ma ijunan ma akwai bambanci. Yanzu in jariri yana kuka, in wani gardi yana yi, zaka ji ɗaya ne? Akwai bambanci. Ko mace ce take kuka, namiji yana kuka, sai ka ji muryar da bambanci. To da haka wannan yake nuna maka larabci yana da fasaha, yana da yalwar kalmomi. Duk wata kalma a ciki akwai kuma dalla dalla, filla filla. To shi yasa Allah ya zaɓe shi ya saukar da wahayinsa da shi, saboda shi ne yaren da zai iya isar da saƙo kowa ya fahimta, kuma yaren da yake da yalwar vocabularies, yana da yalwar kalmomi wanda duk abin da ake so a faɗa akwai a cikin yaren. An gane ko? To da haka dai manzo Allah ya ce wani zaka ga ya zo shi kuma a wuyansa akwai raƙumi, raƙumin yana masa kuka irin na raƙuma. Ya ƙulu, shi ma ya zo yana cewa ya rasulullahi a githni, ya ma'aikin Allah ka taimake ni. Annabi ya ce fa aqulu, sai in ce da shi la amliku laka shay'an, ba na mallakar komai a gare ka. To wannan hadisin ma yana fassara aya. Wace ayar? Aya cikin suratul jinni, qul inni la amliku lakum darran wala rashada, da kuma qul la amliku li nafsi darran wala nafa'an cikin suratul arafi. Ko ba haka ba? Annabi Allah ya ce ka ce da su ni ba na iya mallakar komai a gare ku.
Darran na cutarwa, wala na rashadan ko na shiryawa. Ma'ana idan wata cuta ce ta zo muku, ban isa in hana ba, kuma in bata zo ba ni ban isa in kawo ba, in kuma ta zo ni ban isa in yaye ba. Allah shi yake zuwa da cuta kuma shi yake kawar da ita. An gane ko? Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fala radda li fadlihi. To da haka Ubangiji kadai shine mai kawo cuta kuma shi ke yayewa. Qul la amliku lakum, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ni kaina ma bana iya amfana wa kaina amfani ko in kawo da kaina cuta. To kaga wannan aya da ta faɗi haka, wannan hadisi yana gaya mana abin ba iya a duniya ba ne, har a lahira. Domin ita aya ta faɗi iya na duniya ne. Qul, ka ce da su, la amliku lakum darran wala rashada, bana iya amfana ku da cuta ko in yaye muku ita. To kaga wannan a duniya ne. To wani kai ya ɗauka iya a duniya hakan zai faru banda a lahira. To shine hadisi yake ƙara sharhi har a lahira. A lahira da yawa mutane za su je su cewa annabi taimaka mu, ya ce a'a, bana amfana muku komai. An gane ko? To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa qad ablagtuka, ni dai na riga na isan maka da sako. Wa ala raqabatihi samitun, wani kuma zai zo da wata dabbar mara magana akan wuyansa. As-samit, wasu malamai suka ce shine dabba ta gida wacce ake ci. Wasu malaman kuma suka ce a dukkan dabba ana iya kiranta da suna samitu, amma a nan wasu malaman suka ce sa ake nufi, domin shine kaɗai ba ambata ba. An ambaci akuya, an ambaci raƙumi ko? To da ka sa ne ba a ambata ba, da haka wasu suka ce samit ɗin a nan sa ake nufi. To da haka manzo Allah ya ce wani kuma zai zo a wuyansa yana ɗauke da sa, fa yaqulu, ya ce ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, a gisni, ka taimake ni. Fa aqulu, sai in ce da shi la amliku laka shay'a qad ablagtuka, ba zan iya amfana maka komai ba, ai na ga na isan maka da sako. Aw ala raqabatihi riqa'un takhfiqu, ko kuma mutum ya zo da riqa'un.
Ya baka lada.
Aw ala raqabatihi riqa'un takfiqu, ko kuma ya zo da dabba mai shure-shure, ala raqabatihi, akan wuyansa, takfiqu, tana ta shure-shure. Fa yaqulu, sai ya ce ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, a gisni, ka taimake ni. Fa aqulu, sai in ce la amliku laka shay'a, ba ni da abin da zan iya amfana maka a yau, kada ablaktuka, na riga na isan maka da sako. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihad, babul ghalul ko babul ghulul. To da ka dai wannan a matsayin misali ne annabi ya faɗa, kar mutum ya ɗauka cewa iya waɗannan abubuwan da aka ambata a cikin hadisi kaɗai su ne wanda in kasata za ka zo da su. Ko takarda kasata sai ka zo da ita, domin aya ta nuna babu ƙarami babu babba. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla. Wa man ɗin nan sharɗiyya ce, to na kira fi siyaqi sharɗi ta ummu, sai kuma aka kawo ma min asma'il mausula, anan na kira ce, da ka ayyati bi jami'i ma ghalla yawmal qiyama. Da ka duk abin da mutum ya sata a dukiyar gwamnati, ko ya cin hanci da rashawa, ko ya ci amana, to sai ya zo da shi. Wannan yasa zaka ga da yawa daga cikin magabata suna taka tsantsan wajen mu'amala da dukiyar gwamnati ko da sun karɓi mulki, kamar Umar ibn Abdul Aziz, wanda sau da dama mukan faɗi labarinsa. Umar ibn Abdul Aziz shugaban ƙasa ya riƙe, amma saboda taka tsantsan na taɓa kuɗin gwamnati, Umar ibn Abdul Aziz bai yadda sai wata ya ƙare a bashi albashi ba. Ya ce a ba cuta ba cutarwa. Ya ce da farko duk ranar da na je na yi muku aiki na dawo ku biya ni kuɗina.
Gobe in na fita shikenan, in ban fita ba daman ban taɓa kuɗin ku ba. Da haka ba kare bani dukan ka bani baka abinci na, kun riƙe kuɗin ku na hannunku, aiki na yana waje na. A madadin wani zaka ga takamar ya san cewa a ƙarshen wata za a bashi mai albashi, to sai ya taiwa zuwa aikin a sha ruwan tsuntsaye, musamman aikin gwamnati wanda ya san ana ɗaga ƙafa, wanda ya san akwai ƙarancin bibiya musamman a wasu ma'aikatan. Da haka wani sai kaga a aikin kwana 30 kwata-kwata bai fi zuwa biyu yayi ba ko zuwa uku, kuma alhalin ba haka necar aikin take ba. A ƙa'idar aikin kullum zai je, amma akwai aikin da shi necar sa daman ba kullum ake zuwa ba. Wani aikin seasonal ne, ma'ana lokaci-lokaci ake yi, kamar ayyukan aikin haji. Ma'aikatan Haji Commission ko Pilgrim Board za ka ga su ba kullum suke zuwa aiki ba, saboda daman su aikinsa sau ɗaya ne a me a shekara, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Kamar lakcarori, su aikinsu ba na kullum su je makaranta ba ne, su suna da ‘yanci, lokacin da suke da lacca lokacin ne aka wajabta musu su yi me su je makaranta. Sauran lokutan in ya taho da makin ya yi makin a gida, in yana da lokaci ya yi research a gida don ya je gobe ya karantar da yara. To amma kai malamin firamare ne ko malamin sakandare, to a ka'ida min almahadi ila Lahadi ne, tun daga safe har me har sai an tashi. Karka ce to ai suwana ma ba sa zuwa, to ai ne ta aikin ku ba ɗaya bace ba. Ina fata an gane. To da haka dai wannan shine, mun riga mun cimma babi, sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.